Kafin mu ɗora, ko in ce kafin mu ɗora kan inda muka tsaya, akwai wani jan hankali da faɗakarwa wanda yana da matuƙar muhimmanci, musamman ga mutanenmu waɗanda suke tahowa cirani, musamman zuwa garin Abuja. Wannan faɗakarwa shine, labari ya zo mana ko mun duba, duk wanda yake bibiyar social media zai gani ana nuna waɗansu samari matasa sun je sun siyar da odarsu a asibiti, ko miliyan 10 ko miliyan 8 ko miliyan 20 ko miliyan 15, wani abu dai mai kama da haka, bana jin ma dai ya kai miliyan 20. Mutane suna zuwa su sai da ƙodarsu da sunan suna sayarwa don neman wataƙila ko dai kuɗi ko neman jari. To na farko, ni zan yi jan hankali ne ga musulman ko dai da suka yi ko kuma da suke tunanin za su yi haka. Lallai su sani cewa ƙodan nan da take jikinsu ko su kansu kayan Allah ne, ba kayan kansu da kansu ba ne. Domin Allah Subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya halicce su, yana da manufa. Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗi manufar a cikin Alkur'ani, ya ce: "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min, ko ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. Lalle ashe akwai manufa yasa Allah Subhanahu wata'ala ya halicce ku, ku waɗanda kuke siyar da ƙodar ku. Sannan Allah Subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani, ku sani cewa siyar da wannan ƙoda ɗin tura kai cikin halaka ne, halakar da kai ne. Shi yasa Allah Subhanahu wata'ala ya ce: "Wala tulqu bi aidikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin." A wani gurin Allah Subhanahu wata'ala ya ce: "Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima." Kada ku kashe kawunanku. A wani gurin Allah Subhanahu wata'ala ya ce kar ku sa hannayenku da kanku ku kai kanku cikin halaka. Duka dai ayoyi masu kama da waɗannan. To ko shakka babu, siyar da ƙoda halaka ne. Kuma duk wanda ya siyar da ƙodarsa ya sani, wallahi ranar gobe kiyama za su yi shari'a da Allah, sai ya biya. Kuma idan wata rashin lafiya ta kama wanda ya sai da ƙodarsa, sai ya zama na cewa kasancewar ka sai da ƙodar ka saura guda ɗaya, wannan ɗayar ta kamu da matsala, matsalar da ta jawo ajalinka, to ko shakka babu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce dukkanin mutumin da ya kashe kansa da kansa ko ya haifar da abin da shi da kansa ya yi ajalin kansa, to ranar gobe kiyama azabar da za a yi mutum shine za a yi masa azaba ne da wannan abin da mutum ya halakar da kansa da shi. Kai da ka siyar da kodarka, idan ya zama ita ce ajalinka wannan siyar da koda din, to ranar gobe kiyama shine zaka tashi ne a mai koda ɗaya, kuma ɗayar sai ta kamu da rashin lafiya, ka mutu, ka a ɗanɗana maka azaba, ka mutu, kuma sannan a ƙara hura maka rai, a ƙara cire maka koda guda ɗaya, ɗayar ta ƙara kamuwa. A haka za a yi ta maka azaba har illa masha Allah. To ko shakka babu, wannan a mahanga kenan a addinance a taƙaice. Kuma sannan idan muka duba mahanga ta kiwon lafiya, Allah Subhanahu wa ta'ala tun da ya halicce ka yi maka koda biyu, Allah na da manufa. Tun da kai ma a matsayinka na ɗan adam, wanda kai ɗin halittarka aka yi, tunaninka ƙanƙani ne, bai kai ƙwayar zarra ba in ana maganar ilimin Allah. To saboda haka Allah Subhanahu wa ta'ala yana da manufar da yasa da ya halicce ka yi maka koda guda biyu. Amma a lokacin da aka yi maka koda guda biyu, a haukanka, a rashin mutuncinka, kai kuma sai kaga ya kamata ka siyar da ɗaya, wanda inda koda ɗaya za ta ishi ɗan adam, to no need, ba wani dalili kuma da zai sa Allah sai ya yi ta guda biyu. Domin shi Allah na da manufa kuma ya san abin da yake. Duk abin da ba yi da amfani, Allah baya yin sa. To amfanin idan ɗaya koda ɗin ta gaji da aiki, ɗaya ta karɓa, shi yasa Allah Subhanahu wataala sai ya halicci guda biyu. Amma kai tunda tosashe ne kai, ba gidaje ne kai, ko da a lahira babu wani hukunci da za a yanke maka.
A wannan rayuwa, rayuwar duniya ɗin, to ko shakka babu ka sa rayuwarka cikin garari, ka sa kanka cikin tashin hankalin da watakila idan ka karɓi miliyan 15 ko miliyan 10, kai ko miliyan 100 ka karɓa, mai yiwa in ba sa abu ba za ka ci wannan kuɗin ba. Domin me? Abin da ake sayar da koda ɗin dan shi shine kuɗi. Ko ka sayar da koda ɗin dan a baka kuɗi kai jari. Idan kai jari, watakila kai kuɗi ka sai gida, kuma gidan za ka rayu a ciki ne dan ka ji daɗin rayuwarka. To a lokacin da ka sai da kodarka guda ɗaya ɗaya ce take aiki, ka gaya mun yadda za ka ji daɗin rayuwarka. Idan ka sai da koda ne dan ka sai mota, ai motar za ka hau ne dan ka ji daɗi. To mai koda ɗaya ina ya ga jin daɗin motar da zai shiga ya ji daɗi? In ka sai da kodan ne dan ka je ka yi aure, mai koda ɗaya ina ya ga jin daɗin da zai ji daɗi a lokacin da ya aure da koda ɗaya? Saboda haka ta ko ina wannan ƙarshen toshewar basira ne, wannan ƙarshen dabbanci ne. Kuma idan gaya muku ake yi, idan kun sai da ƙodar ku guda ɗaya wai za ku iya rayuwa a haka, shi wanda ya sai ƙodar me zai da guda ɗaya ɗin? Me zai da wanda ya siya a hannunku? Kai da kake zuwa ka sai da ƙoda, da yawa ana zuwa a dasa wa wanda ya samu matsala, wanda ƙodarsa ɗaya ta samu matsala ne, sai ta zama guda biyu ce yanzu yake da ita. Amma kai saboda daƙiƙi ne kai, yanzu ka je ka sai da waccan. Kuma wallahi summa tallahi, idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddara za ka yi arziki, ko baka sai da ƙodarka ba za ka yi arziki. Idan Allah ya ba za ka yi kuɗi ba, wallahi ko ka sai da ƙododinka duka guda biyu, kai ko da ƙoda naira biliyan 1 ke sai da ita, wallahi in ka karɓi biliyan 1 nan, wallahi ba za ka yi arziki ba. Duk da wani zai ce ai ka karɓi biliyan 1 ai ka riga ka yi kuɗi, ƙarya kake yi. Za ka karɓi biliyan 1, in Allah ya ga dama ya aiko mata da bala'i kafin ma ka ci naira a ciki ta ƙare. Sai me? Ko kuma ka karɓi biliyan 1n, ba tsammanin ka ci ba, sai ɗaya ƙodar ta kamu wacce ta rage ma. Idan ta kamu da rashin lafiya, wannan biliyan 1n ta ƙare kuma wata warke ba, sai buga ta bala'i. Idan zuga ka ake cewa, idan zuga ka ake akan cewa in ka karɓi kuɗi masu yawa ai kayi kuɗi. Saboda haka wannan tariyar baya ne, kuma wannan ba daidai ba ne.